Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 34. Washe tun da asuba ta tashi bata koma ba, karatu Alƙur'ani take rairawa cikin sautin ta mai daɗi, wanda ya ratsa gidan. A hankali yake buɗe idanunsa yana lumshe sai da mai sauraron karatun nata, wanda zai fara zamar masa jiki. Duk safiya karatun da ke tashin sa daga bacci. Shiru ya yi jim cikin bargo da ƙyar miƙe dafa da kansa. So ma rige kayan jikinsa sannan ya shige toilet, kunna shower, ruwan na dukansa, ya raba hannuwansa jikin bango. Ya ɗau lokaci mai tsawo ruwan yana dukansa sai da launin idanun suka fara sauyawa. Sannan ya kashe shower ɗin ya fito, shafawa jikinsa lotion, ya shirya a cikin uniform ɗinsa wanda sojoji na sojoji da t-shirt green ta sojoji wanda ta masa kyawu, ta ƙara fito da cikarsa da mazantakarsa. Ya sanya kafafunsa black boot. Abincin da ta jera a dining daren jiya ta kwashe ta kai kicin, gabaki ɗaya abincin sun lalace, bai ci ba. Wani abu ta haɗiya. Fridge ta buɗe ta ɗauko kayan ciki da kayan miya. Wanke 'yan cikin ta ɗaura akan tukunya akan gas, ta kunna wuta. Zuwa 'yan zuba kayan cikin ta kayan kamshi, lokaci ɗaya gidan ya ɗauki sirtaccen kamshi. Dankali ta fere ta wanke ta ajiye gefe, ta ɗaura mai a wuta. Ya zafi ta soya haɗe da kwai. A gurguje take yin komai, ganin 8 ta gota. Sanin cewa ƙarfe 9 na safe ta lura yake barin gidan. Jera komai ta a dining, tsaye ta tana kallon abincin da addu'ar Allah ya taƙaita kar ya watsa mata ƙasa a ido. Kamshin turarensa ne ya karaɗe falon kamar kullum. Dan dago idanunta tana kallon sa, shi ma da ita yake kallo ta ƙasan idanun tun daga sama har ƙasa. Kawai kai zai fice da sauri Ikram ta tare numfashinsa da cewa, "Baka ji ba." Tsayawa ya ce, bakinta na rawa ta ce, "Baka ci abinci ba kuma na gama." Waigowa yana mata kallon sama da ƙasa mai kama da harara, ɗan tsaki ja zai fice, bakinta na rawa ta ce, "Aiki baya yiwuwa sai da abinci, zan so ka ci koda kaɗan ne. Ko dan Abba." Ikram ta faɗa tana mai kallon sa. Baya baya ya dawo ya ja kujera ya zauna, ko ba komai ta ji wani abu mai sanyi ya ɗarsa a zuciyarta. Muryarsa cikin sanyi ta ji daga sama yana cewa, "Haka aka koyar da ke idan mutum ya zauna zai ci abinci?" Girgiza kai ta, jikinta na rawa ta faɗaɗa murmushinta, fuskar ɗauke da murmushi. Plate ta ɗauka tana serving nasa soyayyen chips ɗin with egg ta saka da kayan cikin. Har lokacin jikinta bai bar rawa ba, ta ajiye masa a gabansa tana mai kallon fuskarsa. A hankali ya ɗauki yana cin abincin a yangance, sai dai har lokacin bai ɗago ya kalle ta ba. Ruwan tea inda ta gama haɗawa ta aje masa wanda ya sha milk da Milo yana tururi. Ɗaukawa a hankali na sipping tea ɗin. Kanta ƙasa ta juya ta haye sama abinta. Binta da kallo ta kulewa ganinsa. Kana ya ɗauke idanunsa a kanta. Ɗakinsa ta shiga ta fara gyarawa, ba laifi yau tana jin wani sauƙi da salama a cikin zuciyarta har ta kammala aikinta. A ɓangaren Akram, yana kammala cin abincin ya wuce zuwa ofis. Sai da ta gama gyaran gidan gabaki ɗaya ta je na mami ta gyara fes. Wadda ta je ma ba ta nan, da alama ta tafi kasuwancinta. Part ɗin momi ta wuce, a nan ta samu Jabiru zai fito ofis. Sama sama suka gaisa ya fice. Gaida momi ta amsa fuska a sake. Momi ta ce, "Ya zama shiru gida ba yara?" Dan murmushi Ikram ta sake tana wasa da yan yatsun hannunta ta ce, "Babu daɗi, yaushe za su dawo, momi?" "Wai su da dawowa ba yanzu ba, su da yanzu ma aka fara, sai nan da wata 4 ko 5 nake tunanin dawowarsu. Shukura da ce na san ta kusa dawowa gida tunda na ga an kusa fara junior WAEC." Jinjina kai Ikram ta ce, "Allah ya maido su lafiya." Momi ta amsa da amin. Sun daɗe suna hira da momi, a can ma ta ci abincin safenta. Momi mutum ne kirki da sanin ya kamata. So da yawa takan ji amma ita ce mahaifiyar Akram da komai ya zo mata da sauƙi. Da wani kuncin bata fuskance shi ba. Da za ta koma gida momi ta haɗa ta da turaruka masu mugun ƙamshi da kayan kwalliya da wasu dogayen riguna kala 10 masu kyan gaske wanda aka kashe maƙudan kuɗi wajen saya. Godiya ta dinga jera mata. Momi ta ce, "Kan da kuma ji Ikram, daga yau bana son wannan godiya gaskiya idan na baki abu." To, Ikram ta ce kawai tare da ficewa. Yana isa ofis yaran sa sabbin ɗauka, kowanne da sabon uniform ɗinsa da kankame masa suka yi lokaci ɗaya suka ɗaga murya wajen cewa, "Good morning, sir." "Morning," ya furta yana mai ba su kamar suna amsa da "Yes sir, okay sir." Da hannu ya musu alamar su wuce sannan suka wuce. Habib ne kaɗai ya rage faɗaɗa fuska Akram mai dan ba ma abocin dariya ba ne ba. Briefcase ɗinsa Akram ya miƙa masa yayi gaba. Habib na biye da shi yana mai ƙara wayar mai da kai akan aiki. Hadari ne ya ɗau sosai, iska na kaɗa mai ƙarfi. Ikram da fitowarta daga wanka, doguwar riga ta zura black mai mayafi cikin mayafin da momi ta bata. Turare ta feshe jikinta da shi, da sauri ta ƙarasa bakin windon da iska ke kaɗawa tana rufe tagogin da addu'a Allah ya sako da ruwa mai albarka. Ta fito falon tana mai ci gaba da rufe windows ɗin, iskar da ke kaɗawa a waje har cikin gidan take shigowa. Ruwa ne ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Buɗe ƙofar ta yi ta fito baki ɗaya a cikin nishaɗi cikin ruwan. Ikram ta shiga tana juya, ruwan na dukanta. Sanyi da salama na ratsa duk wata ƙofa na zuciyarta har da lahirin jikinta. Yanayin da take ciki na rayuwa, da zarar aka fara ruwa ta shiga ciki, wani irin salama da sauƙi take ji a cikin ranta.
Ruwa masu ƙarfi da sanyi ke ratsa ko ina na jikinta. Gabaki ɗaya gashin kanta ya nannaɗe a jikinta kamar taliya ya kwanta. Haka kayan jikinta sun lafiya a jikinta. Tsalle-tsalle take cikin ruwan kamar ba wacce matsala ta taru ta mata yawa ba. Tana murmushi. Akram da ke tsaye bakin window, jikinsa babu riga, daga shi sai white kwata. Hannunsa ɗaya na zuba cikin aljihunsa, hannu ɗaya riƙe da mug na kofi. Yana tururi yana sipping a hankali. A hankali ya buɗe windon baki ɗaya yana hango ta yadda take tiƙar rawa a cikin ruwan. Wayarsa da ke cikin aljihu ya zaro yana latsawa yana mai kallon wajen still. Da nauyi ajiyar zuciya ya saki. Ikram hankalinta kwance take wasan ruwa tana juyin ta. Shafa gashin kanta, tunanin ya Habib ne ya ɗarsa a cikin zuciyarta. Ba za ta manta lokutan da suke wasan ruwa a gidan ba, lokacin da ƙananan shekarunta. Lumshe idanunta ta, ina ma baya za ta dawo. Rayuwar ta koma kamar baya. Ruwan da ya fara ɗaukewa ne ya sa ta nufo cikin gida a hankali, ta murda ƙofar gidan ta shigo. Karo ta da mutum, zabura ta lugu za ta yi ƙasa. Cikin zafin nama da bai san yana da shi bai taro ta. Wayar da ke hannunsa ta yi ƙasa, nan farfashi take yi. Take idanunta suka rufe, ƙirjinta na sama, ƙirjinta na sama da ƙasa. Kayanta da ruwa ya jiƙe sun lafiya a jikinta, haka yasa ana hango kayan ciki. A hankali pink lips ɗinta ke motsawa, eyelashes ɗinta wanda suka kwanta suka jiƙe da ruwa sun yi kamar ta saka na kanti. Baki ɗaya hannunta na saman kafaɗarsa. A hankali ta ware mayan idanunta suka faɗa cikin nasa. Ta mai da kallonta ƙasan wanda ƙiris ne ya rage bata sha ƙasa ba. Ta ƙara mai da idanunta kansa wanda har lokacin idanunsa na kanta, baki ɗaya ƙarfinsa ya taro ta. Tsimi tana raba da idanunta, baki ɗaya hannunsa na kan ƙugunta. Mayan idanunsa ya zuba mata yana mai limshe su yana bin illahirin jikinta da kallo wanda ba abin da baya gani. Kirjinta ne ke sama da ƙasa, rintsa idanunsa ya kau da kansa gefe tare da ware sukar tar a kanta. Ita ɗin ma shi take kallo tun daga red lips ɗinsa har zuwa gashin kanta da ke shining da mayan idanunsa manya kamar nata. Sakinta ya shike da mugunta da ya kasan tatsin yana kakkaɓe hannunsa. Yar ƙara Ikram ta saki, idanunta cike da ruwan hawaye. Da ƙyar ta miƙe ta kwasa da gudu, gashin kanta da ke jike da ruwa baki ɗaya ruwan gashin da kuma gashin suka sauka akan fuskarsa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi tare da lumshe idanunsa. Wannan kenan. Matashiyar budurwa ce ke saukowa daga steps ɗin jirgi cikin shigarta ta ɗaukar hankali. Idanunta na manne da baƙin glass. Iska na kaɗa ta tare da cire baƙin glass ɗin da ke manne a idanunta. Ba kowa bace ba sai Linda. Kallon filin jirgin take cike da isa tana shaƙa. Yau kimanin shekaru 2 kenan bata ƙasar, har yau ta kasa manta abin da ya mata shekara 2 da suka wuce a ranar zagayowar shekarunsa. A yanzu tana jin za ta iya gogawa da koma waye, balle kuma shi. Kowace daƙiƙa ɗaukan fansa ke addabar zuciyarta. Alƙawari ta ɗauka wa kanta sai ta rama ko ta halin ƙaƙa ne, sai ta wulaƙanta sa a gaban bainar jama'a, sai girmansa ya faɗi warwas a idanun duniya, sai ya tabbata mazinaci a idanun duniya, sai ya rasa matsayinsa da darajarsa. Wannan alƙawarin ta ɗaukar wa kanta, wannan karam zuwan nasa ne na musamman ta dawo gare sa. Sai ta rama wulaƙancin da ya mata gaban bainar jama'a, haka shi ma za ta wulaƙanta sa gaban bainar jama'a ɗin, ƙarshe ya ƙare da gidan yari, domin shi ne ya fi cancanta ga duk mai wulaƙanta mace. A hankali ta furta, "I'm back for you, Tiger." A yanganci ta sako ƙasa, matashin saurayin da ta gani sanye da kaki ya sanya ta sakin murmushi. Da sauri ta kai kansa kamar yadda yake tunkaro ta. Rungume juna suka cike da nishaɗi sannan suka saki juna. Dan murmushi suke ya furta, "Welcome back to Nigeria. Happy to see you, Hisham. Har yanzu kana nan yadda kake? Ke kuma kin canza, idan Tiger ya ganki ba zai gane ki ba." Dariya ta saki mai sauti gami da buɗe murfin mota ta shiga tana mai mafurta, "He must pay for what he did to me." Motar saurayin ya fusga da ƙarfi suka bar kan titi. Suka harba kan titi, yana driving yana cewa, "Mutumin ki fa na ji kishin kishin an masa auren dole kuma ya ki sanar da kowa, daga shi sai yaransa. Kada kaɗai su ne suka sanya ya aure." Taɓe baki Linda dai ta ce, "Well, hakan ya min daɗi, sai dai lokaci kaɗan ya rage masa komai ya kuɓuce. Alƙawari na ɗauka sai na rama abin da ya min dawo na alƙawarin na dawo gare sa. Yanzu sai ya ɗanɗana ƙubar da ya ɗanɗana min." Dariya Hisham ya saki mai sauti yana faɗi. Yana mai dukan steering motar sai yana jin daɗin ganin yadda Linda za ta dawo bayansa na ganin cewa sun ga bayan Akram ɗin. Abin da yana fatan ganin ƙarshen sa kenan. Hakan yayi kyau ƴan mata, yanzu kin dai sai kin daina son nasa kenan. Zaki bani haɗin kai wajen wargaza sa. Lumshe idanu ta cikin jinjina kai alamar eh. Hakika Akram namijin nuna wa sa'a ne, sai dai bata jin son zai sa ta hana ta ɗaukar fansa a kansa, musamman yanzu da ta ji labarin yayi aure. Shiru ne ya ratsa mota har suka isa gidansu Linda. Mai gadi ya wangale musu gate kafin Hisham ya daidaita fakin. Ta fice da sauri ta cikin gida tana cewa, "Mommy, Daddy, I'm back, your daughter is home." Da murna iyayen Linda suka tarbe ta don ba ƙaramin kewarta suka yi ba, musamman san dalilin da ya sa ta bar ƙasar.
Kyakkyawar tarba da ta samu a gidansu bayan ta ci ta ƙoshi, ta wuce ɗakin ta wanda ya sha gyara duk da dan a sa ta farin ciki ne bayan shekarun da ta kwashe ba ta ƙasa. Ta daɗe tana tunanin ta ina za ta fara, kamar yadda ta zo ƙudurinta na ganin cewa ta cutar da Akram, hakan ne kawai take ganin zai sama mata salama da sauƙi kuma a cikin ranta. Lumshe idanunta ta tana mai tunanin ta ina za ta fara. Ko nawa ne tana iya kashewa kan burin ta ya cika. Da wannan tunanin ta yi toilet. Kwance take saman gado, ta yi lif tun bayan la'asar kamar mai bacci, ta ɗaura hannuwanta saman idanunta. Gashin kanta ya baje saman makeken gadonta. Ita kanta ba ta iya cewa me ke damunta. Sai dai damuwa ta riga da ta zama mata jiki a yanzu. Abubuwan da ke faruwa da ita a yanzu sun rage da damunta, ba kamar da ba. A hankali ta juya gami da gyara kwanciyarta, tana share hawayen da ke gangaro mata. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sanya ta dawowa a hankalinta. Idanunta suka faɗa cikin nasa, sanye yake cikin crazy jeans white da t-shirt sky blue. Gashin kansa na ta shining, murɗaɗɗen hannunsa da jijiyoyi suka kwanta sun yi raɗa-raɗa kwance sun bi lafiyar fatar jikinsa. Kamshinsa ya karaɗe ɗakin mai haifar da nutsuwa da kasala. Hannunsa riƙe da waya, kawai da kai ta gefe tare da furta, "Ina wuni?" "Lafiya lau," ya faɗa baya ba fallasa tare da miƙa mata waya ba zata ce, "Mama na son magana da ke." Wani kallo ta jefa masa da mayan idanunta mai kashe jiki ta furta, "Mama, mama na?" Jinjina mata kai alamar eh. Wani murmushi ne ya ƙwace mata, har dimple ɗinta na loma wanda ya ƙara wa kyakkyawar fuskar ta kyawu. Sakowa ce daga saman gadon da sauri gami da amsar wayar hannunsa, har tafukan hannunsu na gamewa waje guda. Bakin gado ta zauna, bakinta na rawa ta ce, "Mama na?" Daga ɗaya ɓangaren mama ta sauke a zuciya ta ce, "Ikram, alhamdulillah, na ji murya autata, har na ji sanyi a raina." Dan murmushi Ikram ta sake ta ce, "Ina wuni mama?" "Lafiya lau auta, ya kike da mai gidan naki?" "Lafiya ƙalau mama." "Madalla, ya su mami da mami? Ina fatan lafiya lau, babu wata matsala." "Babu wata matsala, duk suna lafiya lau." "Masha Allah, har na ji daɗi, baki ɗaya hankali na ya kasa kwanciya, kullum da tunanin ki nake kwana. Tun da kika tafi gidan mijinki, musamman yadda na san kin tafi ɗin." Ɗan shagwaɓe fuska Ikram ta, hawaye na wanke mata fuska. Har lokacin Akram na bakin ƙofar riƙe da handle ɗin ƙofar yana mai taɓe baki, ganin sam ita bata gajiya da kuka. Komai kuka ne wajenta. Magana Ikram ce ta maido hankalin sosai ta ce, "Mama na, ki daina damun kanki, ina nan lafiya, ina samun kyakkyawar kulawa wajensa da mami da momi, duk abin da nake so suna ƙoƙarin yi min. To menene damun kanki mama na? Ki daina wannan tunanin." Ikram ta faɗa gami da kallon Akram da hannuwansa ke haɗe a jikin ƙirjin shi. Shi ɗin ma kallon ta yake, kau da kai da sauri. Jinjina kai mama ta alamar kamar Ikram na gaban ta ce, "To madalla, har na ji sauƙi a cikin raina, bar na ba baban ku ku gaisa ko?" Amsa wayar baba ya shike da tsantsan farin ciki, gaida sa Ikram ta yi amsa yana cewa, "Kin gaida mamaki, duk ta bi ta tada min hankali na, sam ta kasa natsuwa. Ai dama na faɗa mata kina cikin ƙoshin lafiya, ke da kike cikin yan uwanki." Hawayen idanunta ta share ta furta, "Baba, ba wani abu, ka maida mama wayar, ban gaji da jinta ba." To amsar wayar mama ta yi. Ikram ta ce, "Mama, ya su Jidda da Umma fa?" "Lafiya lau suke Ikram. Yayanki da Jidda har mun tsaye da ranar biki nan da wata ɗaya, mijinki bai faɗa miki ba ne ba?" Cikin duburburcewa take kallon Akram da still baki yake bakin ƙofa tace, "Ya faɗa min, manta ne ban taya murna ba." Ƙasa ta da murna da muryarta tace, "Mama, ya Habib fa?" Bata aune ba ta ji Akram ya fusge wayar hannunta a cike da ɓacin rai yake faman kallon ta bata yana banka mata rara. Lokaci ɗaya ya kashe wayar baki ɗaya ya furta, "Mahaukaciyar banza, daga baki sai ki dinga surutu, ke baki san zuru ba, shashashar banza kawai da wofi. Ce miki aka kyauta ake wayar da zaki saki stupid mouth ɗinki kina surutu har da marasa amfani." Yana magana yana banka mata rara. Kawai da kai Ikram ta cikin rawar murya ta ce, "Allah ya baka haƙuri. Ai da ma haƙuri ya zama dole tunda an riga da an cuce ni, sakara banza." Ficewa ya daga ɗakin da sauri cike da haushinta, yana mai jin kamar da buge mata baki har sai ya fidda jini. Me ma ya hana sa fasa mata baki? Dan tsaki ya ja wayar hannunsa da ta kawo haske da datse kiran yayi tare da kiran mama ya shaida mata ne tukuni ya datse kiran. Yanzu haka kuma ya bar gidan gabaki ɗaya. Shi masa albarka mama ta shiga yi sannan suka yi sallama. Mama ke kai kawo cikin ɗakin ta, sam ta kasa zaune bari tsaye. Yadda take mahaifiyar Akram tana karanta sosai, canji da yawa ya bayyana a jikinsa. Baki ɗaya yanzu ko fuskar a yi hira yarinyar ma baya badawa, da ta fara zai sa kai zai sa kafa ya fice daga cikin gidan cikin halin ko kula da lamarin. Ga wata bakar sara da ya fara na yawan kallon wayar sai yana murmushi, da alama hoton da suka yake kallo. Dafe goshin ta mami ta furta, "Bana fata hakan ta kasance Fauziya." Fauziya da ke gefe ta furta, "Kin ga mami, ki kwantar da hankalinki, ba abin da ke tunani ba ne ba. Idan kina son yi ma tufkar hanci, ki yadda kara ta ce kawai a yi auren nasu kafin Abba ya warke, sai dai kawai ya ganta a cikin gidan."
Ai ba zai ce Akram ya saki matarsa ba, iyaka ya yi fushi kuma dole daga baya ya huce. Murmushi mami ta sake cikin gamsuwa da furucin Fauziya tana cewa, nan gaba kaɗan ɗana zai mallaki farin cikinsa baki ɗaya. Haka ne ma ba zan bari dama ta kuɓuce min ba, musamman yanzu da Kara ke babbar ƙudurinta a cikin kasuwanci na. Musamman yanzu da Kara ke barin kuɗinta a cikin kasuwanci na. Ina ƙara ɗaukaka da suna ga baki ɗaya a duniya. Ba zan taɓa bari dama ta kuɓuce min ba tun kafin Akram ya canza ra'ayi ya zama min dole ya yi wa tufkar hanci. Tana faɗi tana mai zagaye ɗakin ta. Murmushi ta suka saki ita da Fauziya cikin gamsuwa da auren Karam da Kara kafin warkewar Abba. Haka motar ta cikin farfajiyar gidan. Ta yi gayu kamar kullum na kece ne balle murfin motar ta fito jaye da trolley ɗinta. Murmushi take saki dan albishin da mami ta yi mata, domin shine kaɗai burinta. Shikenan burinta zai cika. Dama wannan dawowar da ta yi, ta dawo ne da niyyar kashe Ikram ɗin ne da Abba. Sai dai yanzu ya zama mata dole ta ɗaga ƙafa sai bayan bikinta da Akram ɗin. To Akram da fitowarsa daga cikin gida yana gyara zama agogon hannunsa da sauri kansa ta kai masa kyakkyawar runguma. Abin mamaki ta yi tsaye ƙiƙam ya kasa rungume ta tsam kamar yadda ya saba. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi, shi ma dan tsaye yake jinta jin da yake wata baƙuwa. Ikram da ke tsaye bakin window tana kallon su, ɗage idanu ta sama da hawaye suka tarun mata. Shi din ma window yake kallo, ganin Kara na ƙoƙarin ɗagowa jiki a sanye, ganin sauyin da Akram ɗin yayi kamar baya farin ciki da ganin ta kamar yadda yake yi a da. Maida ta ƙirjinsa ya rungume ta tsam yana mai kallon window ɗin. Labulen ɗakin ta saki tare da barin bakin window. Yana ganin haka ya saki Kara, murmushi ta saki ita ma cikin yatsa na fuska ta ce, cikin yatsa na fuska ya ce da ita, "When kika dawo?" "Yau," ta faɗa shi da yauƙi ta furta. "I miss you, love," ta faɗa gami da sakar masa feƙa kuma to can ƙasan maƙoshi kamar mai koyon magana ya ce, "Me too." Cikin gida suka nufa, hannunsa na sakale cikin juna. Kara janye da trolley ɗinta suka hango cikin falon. Mami da Fauziya da ke zaune tare suka miƙe cikin farin ciki suke kallon su. Da sauri mami ta ƙarasa ta rungume Kara tare da zamewa ta ce, "A yanzu na gama yanke magana a auren ku, auren ku za a yi kai da Kara. Ta dawo kenan har sai an yi biki." Raras ƙirjinsa ya buga, hannunsa da ke cikin nakara ya sake yana kallon mami kamar daga sama ya ce, "Wani irin aure bayan Abba na kwance kuma?" A firgice suke kallon sa, ba zato ba tsammani wannan furucin daga bakinsa. Kara ma baki ta buɗe take kallon sa. Ya ci gaba da cewa, "Babu auren da za mu yanzu ba tare da sa albarkar Abba a ciki ba. Idan za mu iya jira ya samu sauƙi ya amince, to mu jira, wannan shine magana." Kara da ke hawaye tana kallon sa, me yake nufi? Ya daina son ta ne ko me har yake jiran sai Abba ya warke? Ako ba zai taɓa warkewa ba. Gaban ta isa tana kallon sa, hawaye suka balle mata ce, "Me kake nufi? Kana nufin na ci gaba da zaman jiran Abba ya warke kenan? Ina ganin ka tare da waccan yarinya a matsayin mata ne. Yaushe shi Abban zai warke? Kana tabbacin ranar da zai samu sauƙi ne? Yau wata da watanni yana kwance ba ranar warkewarsa. Ka daina sona ne love? Baka ganin wahala da nake sha ne akan ka ne? Ya kamata mu yi aure yanzu. Yanzu muke da babbar dama." Zame hannunta Akram ya ce, "Na riga da na gama magana, har sai Abba ya warke sannan duk yadda zan yi zan aure ki. Don ni bana saba alƙawari kuma ba zan ci amanar ki ba. Zan aure ki na zauna da ke, amma sai da sanin Abba." Kara da ke kuka tana cewa, "Gashi kuwa ka canza, baka farin ciki da ni. Mami, kina jin sa ko? Inda da ne ba zai ce hakan ba. Ya canza baki ɗaya, dama tun da na tafi baya nema na. Bari na kashe kaina sai na huta, ka ci gaba da son matarka tunda baka so na yanzu." Da gudu Kara ta yi kicin da sauri tana mu wuka masifa. Mami tana cewa, "Me ke damun ka ne son? Sanin kanka ne abban ka zai amince ba zai amince muddin ya tashi. Ko kuma dai tsabar salon wulakanci ne ke damun ka? Yarinyar nan baka kana son ta ba ne ba, ko yanzu ka daina son ta ne wai? Duk abin da ya same ta saboda kai sai ka sha mamaki wallahi. Duk wahalar da take akan ka yanzu ka daina gani. Ita ma Ikram ɗin da ka aure ta ai babu albarka ta a ciki ko? Ko na saka albarka ta cikin aurenka da Ikram ne?" Kada kai Akram ya cikin sauraron mami. Kada ce ta fito da wuka tana ƙoƙarin yanka jijiyar wuyanta. Ba ta aune ba Akram ya amshe wukar ta da rungume ta tsama a jikinsa yana shafa bayan ta alama lallashi. Kowa take cikin son ƙwace kanta da ya kankame ta game yana cewa, "It's okay dear, I'm yours, Kara. You know that? Why are you so stubborn, Kara?" Kankame sai tana lumshe idanunta tana shakar kamshin sa mai ruɗa ta. Ɗaukar ta ya tana kallon fuskar sa, sai da shi ba ita yake kallo ba, yayi sama da ita. Mami da Fauziya kallon juna suka cikin sakin murmushi. Fauziya ta ja akwatin Kara ɗakin sa na faɗin mami ya nufa da ita, yana jira ta tararin motsa don ba ƙaramin kewarsa ta yi ba. Cike da kista take jan hankalinsa suka faɗa saman gado suna sarrafa junansu har suka samu nasarar cirewa juna tufafi. Dariya mami ta sake cikin cewa, "Maza kirata ta gane wa idanunta menene mijin, wane ne mijin nata. Idan ta fara son sa kin ga shikenan sai da daina ko sai na shaka mata bakin cikin da kowace ƴa mace ta tsana a duniya."
Dariya suke saki a tare. Fauziya ta yi waje kai tsaye gidan Ikram ta shiga. Tana shiga ta samu Ikram cikin falo tana karanta askar ɗin yamma. Cikin dakakkiyar muryar ta ce, "Ki zo, mami na kiran ki." Ta ce jiki a sanye ta bi bayan Fauziya, kanta yana da mayafi, har suka isa fat ɗin ɗaki. Kansa ƙasa ta ce, "Mami, gani." Kallon sama da ƙasa mami ta jefa mata ta ce, "Ungo wannan kayan, ki kai su wancan ɗakin na sama." To a nan za mu tsaya.